San kina da kyan hali, kuma ke nake wa tattali, domin barazana ta rasa ki yau har na fara ɗan hali. Na zo na ba ku labari ne, so yayi mun shigar wuri, dan yunƙuri na taka mataki kuma sai na sanya hanzari. In mallake abar ƙauna ta raina yake wa marmari, amma hali na so da butulci yau ni yayi wa zamiya. Na je gidansu yadda na saba domin na duba 'yar fara, don murmushin ta ɗai naka kallo domin tana da kyan gira. Ba yadda za a ce ta taka inda na ajiye kara, ta ɗauki ragamar soyayya kuma sai ta bani ni ɗaya. Wannan daren abin da ya faru guna ya zam baƙin dare. Yayanta shi ya zo ya kira ni domin ya minni ‘yar ƙure. Kwana 7 kawai muka baka ka zo don a ɗaura aure. An min batu baƙi da ido na ƙyalƙyal ya riske safiya. Sannan a caɓa na ci balas kuma har ma na makonni 2. Ga barazanar rashin bebi na kuka ya samu mu biyu. Daga nan kuma idan zan kalla sai ido ya gan shi biyu. Daga nan na fara neman bashi don mallakar masoyiya. An karɓa ɗan sawun da nake ja, to yanzu babu kasuwa. Na rasa wanda zai ban bashi ko da cikinsu ‘yan uwa. Kowa gani yake in ya ban yayo da shi cikin ruwa. Ya za a yo na samu kuɗin nan kafin mako guda ɗaya? Na je ni kasuwar Wambai da Kwari don na samu ‘yan kuɗi. Aikin da ko na zo da nufin yi yunwa ta sani tangaɗi. Na rasa ma me zan fara don kar na rasa mahaɗi. Sai zuciya ta min wata saƙa domin na kasa juriya.